Yanzu akwai wata da'awa da Turawa suka fito da ita ta zamalatul adiyan, kawancan addinai, ta yadda za a yi wani forum da zai haɗa musulmai da Kirista da ma masu addinin Buda don a rinka tattaunawa a gaya za a yi a ɗanyi reconciliation tsakanin musulunci da kiristanci. Wannan da'awa ce na ka yi itirafi nasu sunan shi addini irin yadda naka sunansa addini. Idan ka yadda da wannan a zuci, sun rushe maka bara'a din da Allah ya ce ka rayu a kanta. Da sun rushe maka bara'a, kalmar shahadan ka ba ta da amfani kuma kai. Idan ka yadda da nasu, sai a ce to shikenan, a baka dama ka gina masallaci, kana da haƙƙi. Sai ka yadda su ma a ba su dama su gina mai coci, suna da haƙƙi. A baka dama ka yi program na musulunci a rediyo da talabijin da jarida, kana da haƙƙi, su ma a ba su dama. Yaddar ka cewa ka yadda a yada wannan kafirci ne. Yaddar ka kai da ake so ka yi bara'a, manzon Allah ya koya ma ƙarshen abin da za ka yi da daddare ka karanta kul ya ayyuhal kafiruna kullun da daddare. Ƙarshen abin da za ka rufe komai na duniyar ka, kul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum. Ka duba fa abin da ke cikin la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum. Anan kadai ka nuna da baka bauta abin da suke bautawa ba irin yadda su ma a da ba su bautawa naka ba. A yanzu ba za ka bauta abin da suke bautawa ba yadda su ma sun ki bauta abin da kake bautawa. A gobe da jibi da gata ba za ka taɓa bautawa wanda suke bautawa ba kamar yadda su ma ba za su bauta naka ba. Ka kore a da da yanzu kuma da me sai ka zo ka rushe ka ce aika wancan addinai. Wannan barbarar tunanin da aka yi maka shine ainul shirki, ainul kufri. Dan abin da ake so al-kufr bi tagut. Fa man yakfur bi taguti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati. Kafir cewa tagutu, ka yadda a kadawa tagutun kararrawa mutane su bi shi, ka kafirce mishi kenan. Ka yadda a gina ɗakin bauta na tagutu, ka kafirce masa kenan. Ka yadda a yaɗa shi a rediyo da talabijin, ka kafirce tagutu kenan. Ai ba ka kafirce masa ba, yanzu ka yadda da shi ne. So ake ka yadda kiristanci addini ne wai da musulunci ke addini. A mizanin Qur'ani ko musulunci ne kadai addini. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Kai kuma sai ka ce a yi wancan, a yi wancan. Ma'ana ƙarƙashin wannan kawancan, idan ɗanka ya zaɓi kiristanci sai ka ƙyale shi irin yadda in ɗan fada ya zaɓi musulunci ka ƙyale shi. Haka suke so su ce. Sai ka ce ku in a addinin ku an yarda da wannan, ni ana ba a yarda da wannan ba, ba za ku hukunta da addinin ku ba, ni addini na ke mun mai. Kar wani ya zo ce to ai yanzu tun da sun yarda kai ma ka gina masallaci, sun yarda kai program a rediyo da talabijin, to kai ma ka yarda da nasu mana. In kai haka ai baka yi adalci ba. Ka san akwai jahilai da musan adalci ba, sai su faɗa wannan, musamman irin yan boko zalla da ba su zuwa inda ake karatun addini. Sai kawai mutum a faɗa masa wannan, a yana ganin su ma mutane ne kuma suna da yanci, human rights, kuma yan ƙasa ne su, akwai nationalism, akwai wane ne wane ne, democracy, federation, wace tsiya. Wallahi sai ka kafirta baka sani ba, kana faɗin wani federation, wani waye waye waye. Billahi sai ka tafi jahannama ba tare da ka aure ba. Wallahi ya kamata ku kiyaye bakunan. In su a addinin su an yi da ai wannan, kai anaka an yi da, to dan me zaka hukunta addinin ka da ayoyin addinin kiristanci? In su sun yadda, sai ce wannan tako ta shafa, ni a addini na ba a yadda ba, a addini na ba a yadda ba. Umarnin Allah nake bi, ba zaɓi nake bi, ba son zuciya ba. Ba wani compromise, ba wani reconciliation da zan yi tsakanin ni da ku. Lakum dinukum, shi ne kawai magana ta ne. Ba abin da ya shafe ni wai in ce wai in yi itirafi in yadda addinin ku addini ne, na rusa na waye. Ai na ku ba addini ba ne, hayaniya ce kawai. Ku zo mu tattauna in gamsar da ku.
In ba ku hujjoji ku je ku yi tunani, shine magana. Amma ka tsaya ya yaƙe ka da abu nan, wannan ya zama shirme kenan.